Ku kawo mana update akan Interlink mana. Amsa, insha Allah za a duba yiwuwar hakan.
Assalamu alaikum.
Bayan nazari da muka ce za a yi, na duba yiwuwar sanya project ɗin Interlink a cikin jirgin project da muke zuwa da su a wannan channel Bin Usman TV. Finally, yau musamman wannan bidiyo muna tafi da magana akan project ɗin na Interlink. Abin tambaya a nan shine, menene Interlink Network? Amsa, a yadda duniyar fasaha take evolving, duniyar blockchain take ƙara ƙyanƙyaso masu fikira a cikinta. Aka sami yaro mai suna KV wanda ya zo da idea na samar da blockchain na Interlink, wanda ba wai zai kasance a matsayin sa na layer 2 ko wani token da za a launch akan wani blockchain a ci kasuwar su kankanin lokaci a watsi ba. No, is beyond that. Kaɗai a tsarin na Interlink zai kasance a matsayin layer 1 blockchain ne mai tsaye da kafarsa, mai cin gashin kansa. Sannan bugu da ƙari, Interlink ɗin bai zo domin yin takara da 'yan uwansa layer 1 blockchain ba, misali irin su manyan blockchain da muke da su yanzu irin su Bitcoin, Ethereum, Solana, Monad, Pi Network da sauransu. Kadai ya zo ne da sabbin wasu abubuwa wanda karan farko da duniyar blockchain a yanzu za ta kyankyase wannan nau'in fasahar. Daga cikinsu, yanzu idan muka duba manyan blockchain da muke da su a duniya, irin blockchain na Bitcoin, Ethereum, BSC da sauransu. Kowanne akwai mechanism da suke amfani da shi wajen tabbatar da tsaro da aminci akan blockchain nasu. Yawanci mechanism ɗin ba sa wuce waɗannan: proof of work a Bitcoin, proof of stake a Ethereum, proof of history a Solana, proof of authority da sauransu. Sai KV ya zo da idea na su yi amfani da mechanism nasu na daban, unique one, wanda wannan nau'in fasahar ba kasafai ake gani ba a manyan blockchain a yanzu, wato proof of personhood. Ma'ana kowane mutum da zai wanzu a ƙasan blockchain ko na ce network ɗin Interlink dole ne ya kasance zahirin ɗan adam na gaske. Ba maganar robotics, zallat verified humans. Sannan babban target ɗinsu su enabling mutane ƙwara biliyan 1 su samu kaiwa da cuɗanya a duniyar blockchain cikin sauƙi. So a maimakon a ce na'urar machine ce take securing network, a nan sai mutanen da suka kasance verified ones ne suke da alhakin wannan. Wannan is a powerful things. Yanzu muka kalla duk blockchain da yake da takama da wani abu kaza misali, to ya kamata kuwa a ce ya ciri tuta a sashin wannan abin. Na aka ga dukkan alamu Interlink project ya shirya wannan idan muka yi duba da yadda yake samun attention daga sassa daban-daban da ke faɗin duniya. Mutane wanzuwa suke cikinsa babu adadi. Wanda a ƙididdiga daga su team ɗin ta ƙarshe yanzu da suka fitar haka, akwai verified mutane da ke ƙasan ecosystem na Interlink sun kai ƙwara miliyan 4. Ƙarfin fasahar da Interlink suke son wanzarwa a project ɗin. A ra'ayina da kuma hangena, idan har Interlink ta yi nasara wajen aiwatar da wannan fasahar, ta yi implementing nata successfully, akwai yiwuwar ta kai matakin da za ta yi gogayya da project na Pi Network ko ma fiye da ita a ɓangaren fasaha. Amma fa wannan na ce a ra'ayina ne da kuma mahangata. Sai dai inda gizo yake sakar shi ne, kuma babban ƙalubale a tafiyar ga shi project ɗin shine, shin sai mu tambayi kanmu, team ɗin na project ɗin za su yi abin da suke ikirarin za su iya yi game da project ɗin na Interlink? Kuma suna da ƙarfin kuɗin da za su iya wannan? Amsa, za mu iya cewa e, a'a. La'akari da founder ɗin yana da ƙarancin gogewa idan aka kwatanta da manyan gogaggu irin su Dr. Nicolas Kokkalis. Amma duk da haka yana da matuƙar jajircewarsa da jan kuma mutane a jiki, kuma yana da babban manufa a ran shi. A haka wannan na nuna alamar yiwuwar project ɗin ya kai ga gaci. Tunda za mu iya la'akari da sauran abin da ya faru a baya, mun ga yanayin yadda wasu mutanen da yawa da sun fara irin wannan tafiyar ba su da komai, ba su da kowa, kuma project nasu ke kai labari. To shi ma za mu sanya Interlink ya shiga wasayin waɗanda za su yi fiye da wannan ma. Wani ma sai ya ce ina ma ina ma a ce irin manyan masana kamar Dr. Nicholas ke cikin irin wannan project ɗin, ko kuma a samu manyan masu ƙarfin jari kamar su CZ su tallafa wa ginin project ɗin. Da hakan zai zama fiye da yadda muke tsammani akan project ɗin. Naka dai in nutshell, irin waɗannan project nasararsa a matsayin mu na hunters shine mai ƙoƙari participating a matakin farko na mining project ɗin kafin ya zo ya zama wani abu da zai a kalla a yi la'akari da shi fiye da kuma lissafinmu a mataki na ƙarshe. Idan kana cikin wanda suka rabauta da soma cuɗanya a project ɗin tun karan fari, to mutum ya gode wa Rabbil Izza. Wanda kuma suka soma a yanzu sai su zajirce wajen ganin sun ribaci damar da ta rage. Sakamakon tafiya ce yanzu aka fara. Kar ku tsammani Interlink Network irin project irin na Hamster su menene Notcoin za su zo su baza capacity na 'yan kwanaki su ɓace. No, is beyond that. Wani abu mai muhimmanci da za mu yi la'akari shine yan uwa su mai da hankali wajen nemo hanyoyin da za su na boosting na ƙarfin mining rate nasu, ko na ce hash power.
Wancan a yaren Pi Network mun saba da shi, musamman ma waɗanda aka riga aka yi musu fintinkau a tafiyar project ɗin. Da haka ne ma a ƙarshen wannan bidiyon za mu zo da abu biyu mai muhimmanci, wanda za mu fara da wani abu mai muhimmanci wanda yawanci wanda suka jima da yin rijista ma ba su gabatar da su ba. Amma kafin nan, idan akwai wanda za su fara rijista a yanzu, maybe suna so project ɗin ya yi sun interesting da project ɗin, suna so su cuɗanya a cikinsa, to a gurguje ga yadda za su yi. Farko su shiga Play Store, za su rubuta sunan project ɗin, sunan app ɗin Interlink Network, sai su yi downloading nasa. Bayan kammala downloading, za ku danna open ku shigo cikin app ɗin. Ne interface na farko da za mu fara cin karo da shi, sai mu taɓa nan da aka sanya get started. A matsayin ka na sabo da za ka yi buɗe account ɗin, za ka taɓa sign up ne. A nan gurin ana so mutum ya creating, kamar na ce, Interlink ID naka, wani ID da ya zama unique da duk duniya babu irin shi. In kana so za ka ba wani code naka ma ya amfani da shi, to wannan ID ɗin shi za ka ba shi. Sai ka fara gwada da lambobin da kake tunanin wani bai taɓa amfani da su ba. Kusan dai ƙananun lambobi, kusan gaskiya yanzu bai wahala ka sami kamar lamba, misali mu ce ƙwara shida, kusan zai wahala mutane ba su yi amfani. Kun gani, login ID has already been registered. To wasu na ga suna amfani da number waya ɗinsu. In ka ga za ka iya sa number waya naka, fa ni'ima. Misali, bari mu gwada sa number wayan namu. Bari mu ga, kun ga ya wuce. To sai mutum ya sanya creating password ƙwara shida. Password ɗin da a matsayin passcode ko wanda in ka tashi za a buƙaci kai wannan. Nan na ƙara maimaita shi ne, zan yi verifying as human. Sannan sai mutum ya taɓa continue with ID registration. Mataki na gaba shine za ka yi choosing sign up method. Na wani method kake so za ka ƙara sign up? Continue with Gmail. Zan fi recommending gaskiya wannan na farkon zai ɗan fi wannan sauƙi wajen gabatar da shi. Sai ka zaɓi email ɗin da za ka yi continue da shi. Mu za mu zaɓi wannan email ɗin. Yawwa, bayan kammala sign up, yanzu sai mu gabatar da abubuwa masu muhimmanci da zamu shine muka taɓa ɓangaren kan mutum ɗin nan. Kowa a matakin farko yana buƙatar ya verified account ne shi, shine abu mai muhimmanci na farko da ya kamata kowa ya yi shi. Da haka sai mu taɓa daidai nan gurin. Za a buƙaci za a ɗauki verification na fuska ɗin kamar dai irin na Pi Network. In mun kammala cike wannan captcha ɗin, za mu danna next. Za a turo mana da frame wanda ake buƙatar hoton fuskar mu ya tsaya a cikin frame ɗin. Za mu aikata dukkan abubuwan da suka ce mu yi. In dai kai verification na Pi Network, kusan iri ɗaya ne da wannan. Za a ce ka kalli gefe, ka kalli hagu, ka ɗaga kanka sama, ka yi ƙasa da shi, har a kai matakin da za a ce you all set, ma'ana ka zama verified. Abu na biyu mai muhimmanci shine bayan mutum ya zama verified, za mu taɓa ɓangaren nan da aka sanya referral. Ɗan yi scroll zuwa ƙasa kaɗan, nan gurin da aka sanya "You need to submit referral code". Bayan mun shige shi a daidai nan da aka sanya "Enter referral code", za ku anshi referral code ɗin duk wanda kuke da buƙata, sai ku yi pasting nashi a nan. Zai ƙara muku hash power da kuma dacewa da ITLG token ƙwara 1000. In kuka dama ku yi amfani da namu 76 80 76 76. In kun sanya, za ku sanya "Mine your ITLG". Za a ce muku "You have successfully mined 10,000 TLG". Sai ku danna abin nan gurin da aka sanya submit. Za a baku 0.5 hash power. Wannan shine abu mai muhimmanci na biyu da za mu gabatar da shi. Za ku ga yanzu total hash power ɗin ku 1.5. Sai ɓangaren mining, abin da ya shafi mining, in kun dawo homepage ɗinku, za ku na mining ne duk bayan 6 hours, awa 6 kenan. Za mu ci gaba da zuwa da update akan abubuwan da ya kamata a yi domin ƙara ƙarfin hash power da kuma abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata dai mu sani ɗin game da project ɗin na Interlink. Sannan duk wani abu da kuke buƙata mu zo muku da bidiyo a kansa game da Interlink ɗin, ku sanar mana a comment section. Muna yi kowa fatan alkhairi da farin cikin kasance ku tare da mu a nan YouTube channel Bin Usman TV.